Eagle 24, garkuwar al'umma.
Yadda rashin wutar lantarki ya durƙusar da 'yan kasuwa a arewacin Najeriya. An shiga kwana na 9 da ɗaukewar samun wutar lantarki a arewacin ƙasar. Jihohi da dama dai na fama da matsalar rashin samun wutar, wadda ta shafi ma'aikatun gwamnati da masana'antu da kuma kasuwancin ɗaiɗaikun mutane. Izuwa yanzu dai a iya cewa jinin 'yan Najeriya ya fara dawowa jikinsu a sakamakon hasken wutar lantarki da suka fara gani a ranar 30 ga watan Oktoba shekarar 2024, inda aka kwashe kwana 10 ba tare da ganin hasken wutar lantarki ba a wasu jihohin da ke arewacin Najeriya, wanda hakan ya haifar da matsaloli daban-daban a harkar kasuwancinsu. Wasu daga cikin al'umma a arewacin Najeriya sun fara nuna murnar su gami da fatan samun ɗorewar hasken wutar lantarki ba tare da komawa gidan jiya ba a wajen rashin hasken wutar lantarkin da aka yi a baya. Hakan ya sa wakilinmu Kabir Rabi'u ya ta bakin ra'ayoyin al'ummar mazauna birnin Kano, ga abin da suke cewa.
Sunana Yaya Hamisu. Mun shiga cikin duhu a arewacin Najeriya kimanin kwana 10 saboda masana'antunmu da kuma ƙananan wanda suke aiki da wutar lantarki ya zama sana'a ta durƙushe. Wannan abin bai mana daɗi ba. Sannan kuma muna ba wa gwamnoninmu shawara, ya kamata ya zamana sun samar da wutar lantarki ta jihohi kamar da muke jin labari a kudu ana wannan abubuwan. Mu nan kaga ba mu da wannan abubuwan da na samar da wutar lantarki a jiha, an dogara da gwamnatin tarayya. To kuma wannan yana ba mu matsala harkar kasuwanci da masana'antunmu. Yanzu ina da waya, ina da power bank, ina da POS, sannan a gidana ma ina da wannan abubuwan. Ya kamata yanzu kullum ina kashe 500 a wajen cajin abubuwan da nake amfani da su a gida na yau da kullum, kuma dole sai na biya wannan kuɗin. Ka gani ma na samu matsala tattalin arziki na. To wannan kuma baya ne a gare mu.
Sunana Muhammad Ali. Wutar lantarki da aka samu matsala kwana 10, ya kamata shugabanninmu na arewa su kishin mu, su nuna ƙaunar mu, su nuna mu ƴan uwansu ne, su yi ƙoƙari mu ma su samu mana mafita wadda za ta zama dimin da'ima muna da wutan nan a arewacin Najeriya domin ci gaban mu, domin duk abin da aka ce ma babu wutan NEPA to babu ci gaba, kuma koma baya ne. Ni dai a gidana iyalai na suna dan sana'a na kankara haka da fiya wuta da shauransu. Kuma bayan wannan wutan NEPA gaba ɗaya harkokin sun tsaya. Dan na omo da suke samu suna saya su wanki duk babu. Akwai ƙanina wanda yana sana'a ta kaji, ina dan sa a firiji, yayi asara ba karama ba. Kuma bayan wannan wutan NEPA ya kamata a duba mu a gyara.
Su kuwa waɗannan al'umma da suka tsinci kansu a cikin halin rashin samun hasken wutar lantarki a daidai lokacin da samun hasken wutar lantarkin ya yanke musamman a arewacin Najeriya sun bayyana cewa wanda kwana na taran da aka yi babu wutar lantarki a waɗannan jihohi a wurin wasu yankunan shine karon farko da suka ga hakan a tarihi. Wasu na cewa kaso 80 cikin 100 na yankin arewacin Najeriya baya iya samun wutar lantarki ta awa 10 cikin kwana 2, wanda hakan yake jefa rayuwar al'umma cikin damuwa, wanda masana'antu da dama sun dogara da wutar lantarkin. Wasu masu sana'ar da suka ta'allaka da wutar lantarki sun yanke ƙauna da sana'ar sai abin da hali ya yi. Wani mai sana'ar sai da nama a jihar Kano ya ce rashin wutar lantarkin ya jefa kasuwancin nasa cikin mawuyacin hali, wanda ya ce kamar ya bar gari kafin zuwan lokacin da za a samu wutar. Wanda irin waɗannan mutane suna da yawa har ta kai sun cinye jarinsu sun shiga dukiyar al'umma. Malam Abubakar ya kuma ce rashin wutar lantarkin ya sanya naman shi yana lalacewa har yana rasa yadda zai yi da shi, idan an saya ana dawo masa da shi a sakamakon lalacewar da ya yi. Daga jihar Filato, wata mai sana'ar sai da abinci ta ce ta yi asara da dama saboda rashin wutar lantarki. Ta ce suna ajiye kayayyakin sana'arsu da dama a firij a lokacin da ake samun wutar, amma yanzu rashin wutar ya janyo musu asara. A nan kuma wata matashiya mai sana'ar sai da kayan gyaran jiki na mata a jihar Katsina ta bayyana cewa ita ma abin ya shafe ta, domin kuwa ba su da ƙarfin siyan man fetur duba da irin tsadar da shi ma yake da ita. Ta ce na nema ya durƙusar da sana'ar tasu. Masu sana'a da dama a arewacin Najeriya da ke da alaƙa da wutar lantarki na fuskantar matsaloli daban-daban, domin kuwa jiran wutar lantarkin na zame musu tamkar jiran gawan shanu. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, sai kuma Facebook Eagle Radio and TV. Sai lambar mu ta WhatsApp 09012549326. Za ku iya kiran mu a kan lamba 07037858188. A madadin 'yan uwa abokan aiki, sai wadda ta tace labaran, sai editan da ya tace labaran, Safiya Umar Sulaiman. Ni da na karanto, Bilkisu Yahaya Ibrahim, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin malabaran Isa Sharaɗa nake cewa bisalam.